Wasannin video games na ci gaba da samun karbuwa a tsakanin al'umma a wannan zamani. Wannan ya sa shahararren kamfanin sarrafa wasannin video games a yammacin Afirka, Paradise Games, ta shirya gagarumin taron masu ƙirƙiro wasannin a Jamus.
To nan dai ɗaya daga cikin rukuni da ake baje kolin wasannin ƙwallon ƙafa kenan na kwamfuta, wato computer game. Kuma kamar yadda kuke gani, matasa daban-daban suna ta gwada baiwarsu.
Akalla dala biliyan 100 ne wasannin video games ke samarwa a sassa daban-daban na faɗin duniya, yayin da ake samun kuɗaɗen haraji da ya kai kashi 27 cikin 100 daga wasannin wayar salula.
Kamar yadda kuke gani, wannan yakan ba da dama ga matasa a sassa daban-daban na duniya domin su zo su nuna irin baiwarsu ta fasaha wajen ƙirƙira irin na wasanni na zamani na kwamfuta da yake ci gaba da samun tasiri a tsakanin al'umma a faɗin duniya.
George Ahere daga Kenya na cikin matasa biyar da aka gayyata daga nahiyar Afirka.
We make games for Africa.
Muna sarrafa wasannin kwamfuta a Afirka. Burinmu shi ne faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma samar da ayyukan yi cikin hikima.
Nan da shekarun 2021 za a samu sama da mutane biliyan 1 masu amfani da wayoyin salula na zamani a nahiyar Afirka. Kamfanin Paradise Games da ke kirkirar wasannin video games ɗin na ganin masana'antun kirkirar wasannin kwamfuta na iya riƙe tattalin arzikin nahiyar Afirka.